Gaida Maryama, Maryama, wai su Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 26 mun sai ne inda Abubakar yake cewa to shikenan, me zai miki wadda zaki manta kamar ma ban taɓa marinki ba? Abin da zaka yi shine ka daina damu da wani domin ya samu abu a wurin baba. Kawai abin da zaka yi shine ka kwantar da hankalinka, ka yi abin da ke gabanka. Ya sumbace ta, ya za mu yi yanzu? Za mu shiga ɗaki ne? Ta ce eh. Ya ɗaga ta suka shiga ɗaki. Ina son ka, ina ƙaunar ka, ya farkon masoyina kuma mijina wadda nake alfahari da shi ko da yaushe. Kai ne nake tunani a duk lokacin da nake yin wani abu. Ina so mu zauna cikin farin ciki, mu faranta wa juna rai ko da yaushe. Ni ban ji zafin marin da kai min ba, daɗi na ji domin farkon masoyina kuma mijina ne ya mare ni.
Wai su Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Yayin da Abubakar ya yi bacci, Maryam ta tashi ta fara shirin yi musu abinci. Washe gari kamar da jami'an tsaron suka shirya suka isa shagon Mubinan, za su kama mai kula mata da wurin. Yana isowa sai jami'an tsaron suka tambaye shi ina mai shagon, ya ce tana gida, ba ta fitowa nan ai. Sai suka kama shi ya nuna musu gidanta. Yayin da Mubina ta buɗe wayarta sai ta ji sako daban-daban yana shigowa. Sai ta aika a saya mata wani sim. Hakan shi ma Alhaji Ibrahim ya iso gida. Haka shi ma Alhaji Ibrahim ya iso gidan ya ga a rufe. Ya kira numbanta a kashe, sai ya samu zama a wurin, sai ya hango wannan wucewa. Ya sayar da shi, ya ce masu wannan gida nake nema. Ya ce ka yi sallama za su fito. Ba kowa a ciki. Sai ya karɓa numban Salim kan cewa numban mai gidan. Alhaji Ibrahim ya shiga motar shi ya kira numban, sai wayan Salim ya ringin. Lokacin suna tare da Sa'adat akan gado.
Fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Sai Sa'adat ta ga numban Alhaji Ibrahim. Assalamu alaikum. Ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam, Alhaji Ibrahim ya amsa cike da mamaki. Hajiya, na'am, Sa'adat ta amsa. Ai an ban wannan numba ne, numban mai gidan wadda ta tura a kashe miki ɗanki. Ta ce haka ne, dama ina shakka domin ina tunanin hakan. Mijinmu ɗaya ne da ita. To jira ni ina nan zuwa. Jikin Sa'adat ya yi sanyi. Me ya faru? Salim ya tambaya. Ai an tabbatar da Mubinan ne ta tura a kashe min ɗana da kuma mahaifiyata. Domin numban ka ne aka bayar cewa numban mijinta shine aka kira ka, shine na ɗauka. Wayyo Allah, haka duniya zai kasance? Abin da nake tunani a sai haka ne? Sai Sa'adat ta ɗauki waya ta kira Mahmud. Lokacin Mahmud suna tare da jami'an tsaro a ƙofar gidan Mubinat. Yayin da ya ji wayarsa yana ringin, sai ya ga numban Sa'adat ne. Assalamu alaikum.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, kuganta ta bullo.
Ya sauri ya ɗauka. Wa min alaikum salam, ta amsa. Ya kuke gudanar da binciken? Mun samu shugaban shagonta wadda zai nuna mana gidanta, ko da yake ma mun je gidan a rufe, amma sunanta Hajiya Mubinat. Bayan da sun kammala wayan, cikin ƙaramin lokaci Salim ya ji wayarsa yana ringin, sai ya ɗauki, sai ya ji ana gayyatan shi. Sai ya samu Sa'adat ya sanar mata. Al'amin, Sanusi da Salim tare da Sa'adat suka shiga hanya. Mubinat kuma tana fama da ciwon ciki domin ta sha magani wadda zai zubar mata da ciki. Yayin da wadda zai saya shagonta ya shigo ya same ta a hotel, lokacin da ya same tana birgima a ƙasa har ta samu sauƙi. Ta ce ka san shagona kuma ka san gidana, duk ina so in sayar da su, ya za a yi? Ya ce abin da za mu yi shine mu je mu ga wurin tare domin mu samu shaidu ma. Ta ce ba laifi, ƙarfe 8 na yamma za ka zo ka same ni sai mu je. Ya ce to shi kenan. Yayin da Mubina ta buɗe wayarta.
Kuganta ta bullo.
Kira na amsa.
Maryama.
Sai ta ji wayarta yana ringin, Ta ga numban mijinta ne. Assalamu alaikum, ta yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Yanzu abin da za ki yi kenan? Sai ta ce zan kira ka, sai ta kashe wayar, sannan ta kashe wayanta. Sai tana tunani yanzu dai wataƙila Salim ya san komai abin da na yi. Sai ta kira mahaifinta lokacin Alhaji Fahad yana zaune tare da kaninta Sadiq suna magana kan yadda za su gudanar da kamfanin su. Sai Alhaji Ibrahim ya ga sabuwar nomba, hello, ya ɗauki wayar. Assalamu alaikum, ta yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Mubinat, wannan nomba fa? Ta ce baba akwai damuwa sosai. Ban san ya zan yi ba, domin akwai damuwa ban san yadda zan yi ba baba. Baba ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙarin wurin tarbiyyantar da mu domin amma na baka kunya, ba zan ɓoye maka ba. Salim ya je ya ba wa wancan tsohuwar budurwan shi ciki, har ta haifu ban sani ba, ni kuma ina da ciki.
Maryama,
Taho ka kai mini nisa, zan ba da raina fansa.
Maryama, Maryama,
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Abun yana damina sosai. Kowane rana idan na tuna sai na ji kamar na kashe kaina. Sannan daga baya sai na ji sun yi aure a ɓoye, shine kuma na sa a kashe ɗan da suka haifa. Wadda na tura sai mahaifiyar yarinyar ta san ɗaya daga cikinsu, sai suka kashe ta. Yanzu haka jami'an tsaro suna nema na. Na kulle gida sai na koma hotel da zama. Baba ka taya ni da addu'a. Alhaji Fahad ya yi shiru ya ce gobe zan same ki. Sa'adatu suna hanya ta fara tunani wai yaushe hankalinta zai kwanta ne? Kowane rana kowane lokaci tana da mummunan labarin da za ta faɗa. Dubaran da aka juya min ƙwaƙwalwa sai na sa Salim cikin damuwa. Bayan da Allah ya rufa min asiri, asirin da aka yi min sai ya karye. Haka kuma na sake haɗa rigima ganin yadda nake son Salim. Ran da na bar garinmu domin neman Salim, ranar iyayena suna cikin bakin ciki, suna yi min addu'a, ni ma na shiga cikin damuwa.
A so ka bani rahusa garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Ran da na samu Salim, ranan ne ya fara shiga cikin damuwa har yanzu. Yayin da aka rufe shugaban shagon a police station inda aka rufe shagonta, ƙarfe 8 kamar yadda suka shirya Mubinat da wadda zai sayi shagonta suka shiga hanya. Yayin da suna isowa sai suka ga komai a rufe, ba mai gadi sai jami'an tsaro ne suke gadin wurin. Mubinat nan take sai ta yi kwana da mota sai gidanta, sai ta samu a rufe. Sai ta fita tana buga kofan. Cikin daren ne Salim suka iso sai gidanta. Suna haɗuwa, Mubina ta kasa magana. Yanzu abin da za ki yi min kenan? Kin yi daidai? Kin kashe min ɗana? Sannan kuma ki kashe mahaifiyar matata? Ta yi shiru bata ce komai ba. Salim yana ƙoƙari ya kama ta, sai ta yi sauri ta shiga mota sannan ta tafi. Sai aka kama wadda zai sayi shagonta, suka kai shi wurin 'yan sanda, suka koma gida.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Yayin da Mubinat ta je sai ta canja hotel. Washe gari da safe Mubinat ta ji wayarta yana ringin, sai ta ga numban mahaifinta. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Kina ina yanzu? Sai ta kwatanta masa inda take. Cikin ƙaramin lokaci sai ya same ta. Ba tare da ɓata lokaci ba sai suka sami lauyan mahaifinta inda ta bayyana masa komai. Ya ce gaskiya wannan babban laifi ne, sai dai mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga a sassauta hukuncin da za a yi mata. Sai lauyan ya ba ta wuri ta zauna kamin ta fara fitowa. Maryam 'yar baba ta yi musu abinci suka ci suna hira, inda Sa'adat jikinta ba a sake ba. Sai ta fara jin tausayi Mubinat, tana tunanin irin hukuncin da za a yanke mata. Kowa jikin shi a sake. Sai Al'amin ya hango ta ya same ta. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ta amsa. Ya ce kamar kina cikin damuwa. Ta ce ba komai, ina tunanin yadda za a yanke wa Mubinat hukunci.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Ina ganin kamar ba za a yafe mata ba. Gaskiya ni ma na yi mamaki da abin da ta aikata nan. Yayin da Alhaji Ibrahim ya isa bai samu Sa'adat ba, kuma wa'ancan maza sun rasu. Sai ya kira ta ta waya. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ta amsa. Na zo ba kya nan. Ta ce eh, Daman na faɗa maka cewa mijinmu ɗaya da wadda ta tura a kashe min ɗana, sai aka gayyaci mijina sannan muka zo tare da shi. Ya ce yanzu dai na zo na samu wanda muka ɗaure sun rasu. Ta ce daidai kenan. Bayan da sun kammala wayan, Sa'adat ta sami Salim ta durkusa a gabansa ta ce, ya kake gani za mu yi da wannan shari'a domin na ji an kai lamarin zuwa kotu? Ya ce duk abin da kotu ta yanke. Bai sake tanka mata ba. Sanusi ne kan gaba wurin kai zuwa kotu. Yayin da Abubakar yana cikin ƙoƙari yana dinga zuwa gidan Sanusi yana ɗauka abubuwa kaɗan-kaɗan cikin gidan, inda mai gadin yana kallonsa.
Maryama ba ta fushi.
Rana ɗaya mai gadin gidan Sanusi ya sami Alhaji ya sanar da shi yadda Abubakar yana kwashe kaya a gidan Sanusi. Alhaji ya bincika ya ga haka ne. Sai ya sami Abubakar ya ce yanzu na yanke shawara wannan kamfanin naka ne, kai ne da ikon komai. Wannan gidan da muke ciki naka ne da sauran filaye na. Gidan da na saya wa Sanusi nashi ne kuma ba zai sake aiki a kamfanin nan ba. Ni kuma ina da kuɗin wanda zan iya kula da kaina har iya rayuwana. Jin haka jikin Abubakar ya yi sanyi, inda Alhaji Ibrahim ya fito ya kira Sanusi ta waya ya ce masa yana so ya masa magana amma sai ya zo. Hakan ya sa Sanusi ya shiga hanya. Yayin da jami'an tsaron suka kama Mubinat, inda aka je a kulle ta a police station, sannan aka shigar zuwa kotu. Alhaji Fahad abun ya dame sa sosai, sai ya kira ɗansa kan cewa ba zai samu zuwa ba domin akwai damuwa. Menene damuwan? Ya tambaya.
Zinariyar mata Maryama sarauniyar.
Yayarka Mubinan ne ta sa aka yi kisa, yanzu haka abun yana kotu, duk abin da yake ciki zan kira ka. Yayin da Sa'adat da Salim suka isa police station, Buba yana ganin su sai ya ji kunya, sai kunya ya kama shi. Sannan sai aka sake mai gadin Sa'adat, inda aka cire Buba. Inda aka cire Buba sai ya hango wani makami. Cikin ƙaramin lokaci sai ya ɗauka ya dasa ma kansa. Jami'an tsaron suka yi sauri suka ɗauke shi zuwa asibiti. Sa'adat sai kuka take yi tana cewa Allah ka sassauta min rayuwa, inda Salim yana bata haƙuri. Hakan ma Mubina tana kallon abin da yake faruwa, inda lauyan mahaifinta ya same ta ta ba shi cikakken bayani kan abin da ya faru. Mubina ta kara ba shi bayanin komai sai ya tafi. Mubina ta kara ba shi bayanin sai ya tafi. Sai ta fara yin kuka tana cewa mai gida ka yafe mini, wallahi baran sake kara ba. Salim kuma bai kula ta ba, sai rarrashin Sa'adat yake yi.
Maryama sarauniyar mata, Maryama ganta ta bullo, Maryama.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 28.
Sarauniyar mata, Maryama ganta ta bullo, Maryama.
Ka zama idan gani na Maryama, a sanna so yake yin girma.
Maryama, Maryama,
Na samu alama gare ka zan yi hidima, ka bani dama in baka so ruwan zama, na baka suna na Maryama.